Bismillahirrahmanirrahim. Mai maganin mata, babi na 9. Murmushi ta yi sannan ta ce, jego fa nake yi, ba zai yiwu a yi hakan ba yallaɓai, duba da cewa yaran jarirai ne. Haramun ne aure da jariran Fadila? Ya yi tambayar yana kallon ƙwayar idonta. Ko ɗaya ba haramci a ciki, ni ce da ba zan iya hakan ba, saboda ba zan samu lokacin baka taka kulawar ba. Shi yasa ka ji na ce mu bari zuwa gaba, kuma mu ba Allah zaɓi. To, na ji ki amma ban gamsu ba, da haka mu bar maganar, in na dama ci gaba, ya faɗi yana murmushi. Daga haka sallama suka yi ya wuce, ita kuma ta shiga gida. A falo ta samu Umma na zaman jiranta da Fadil a hannu, ya farka yana kuka. Da sauri ta ƙaraso ta amse shi, sannan ta bashi nono. Fadila, a sha'anin aure, ke yanzu kin wuce a baki umarni, sai dai shawara. Ina so ki nutsi ki kwantar da hankalinki, ki zaɓa rayuwarki abokin haɗi na gari. Labib kin zauna da shi kin san alkhairinsa, kin san akasin hakan, sai ki sa shi a mizani, ki ga wanne ne yafi nauyi, sai ki aiki da hakan. Shi kuma wannan baƙo ne, baki san komai game da shi ba, don hakan ki nutsu ki bi komai a sannu. Labib da mahaifiyarsa sun munana mana, amma hakan ba zai sa in so ki raba shi da 'ya'yansa ba. Fadila, ki je ki yi tunani, ina miki fatan alkhairi, cewar Umma tana kallon ta. Gyara zama Fadila ta yi ta ce a ladabce, a gaskiya Umma ni bana son wani abu ma ya ƙara haɗa ni da Labib, dan gaskiya ya fita a raina, kawai ki taya ni da addu'a. To Allah ya miki zaɓi na gari, ya sa ki gama da duniya lafiya. Amin Umma, na gode. Tun daga wannan rana soyayya ke ta ƙara kaifi tsakanin Fadila da Habib, koyaushe suna maƙale da waya. Sosai Fadila ke jin shi cikin ranta, saboda ta fahimci shi mutum ne mai ibada, haƙuri da sanin ya kamata, shi yasa take son shi. Shi kuwa nashi ɓangaren Labib komawa yayi kamar wani zautacce, ko ina zantan matar shi fa 'ya'yan shi yake, babu wanda bai tura kan abu a ba Fadila haƙuri, amma ta ƙi ta kafe ita ba za ta koma ba. Tun Umma na jin haushin sintirin da ake mata a gida har ta koma jin tausayin su, sai dai matuƙar Fadila ba ta yi ra'ayin komawa ba, ita ba za ta tursata ta ba gaskiya. Ni fa gaskiya wannan abin ya ishe ni haka, ehe, ba zai yi kullum baka da aiki sai na tunanin tsohuwar matarka ba wallahi. Cewar Farida lokacin da ta iske Labib a ɗakinsa yana kallon hotunan Labiba. Ajiyewar ya ɗago ya dube ta a sanye ce, Farida, ina so ki sani rasa Fadila a rayuwata tamkar rasa komai nawa ne, ciki ku har da ke. Fadila uwar 'ya'yan nawa ce, kike zaton ba zan yi tunaninta ba? Hello, kanki ɗaya kuwa? Fashewa ta yi da kuka tana faɗin, auni kake wa gorin haihuwa Labib? Ta sake fashewa da kuka. Shi abin mamaki ya bashi gami da takaici. Da haka amsa ya bata da cewa, Farida bana son drama a nan gurin, ki bar ni in ji da abin da ya dame ni. Fadila, dan zaki kukan gorin haihuwa nake miki dan na kira ta uwar 'ya'yana, hakan ba zai sa in daina ba, dan ke ma a baya ai na yi miki. To wallahi ni bazan ɗauki wannan wulaƙancin ba, kullum baka bani haƙƙina, kana tunanin wata, wallahi Allah zai saka min, ta faɗi cikin kuka. Murmushin ƙarfin hali yayi, ya miƙe ya fice daga gidan ma baki ɗaya. Dan ya san in ya zauna za ta ɓata masa rai. Yana fita ta ɗaga waya ta kira 'yar Chadi tana kuka. Hankali tashi 'yar Chadi ta ce, na shiga uku Farida, Allah ya sa ba sakin ki ba ne. Mama ba gwanda saki ba da abin da ke shirin faruwa, wallahi Fadila yake so ya dawo da ita, kuma in ta dawo mama ke ma kin san mun shiga uku, tunda yanzu ita ce akan komai, ita uwar magada, cewar Fadila cikin kuka. Ajiyar zuciya 'yar Chadi ta sauke sannan ta ce, wannan mai sauƙi ne Farida, matuƙar kina cikin gidan komai mai yiwuwa ne, ina so ki kwantar da hankalinki dan Malam Ali Boka ya ce ba zai bar hakan ta faru ba. To mama, shi yasa nake son ki. Wallahi Allah ya bar mu tare mamana, ta faɗi tana murmushi. Daga haka ci gaba 'yar Chadi ta yi da kitsa mata tuggu kala-kala na yadda za ta hana dawowa da Fadilar. Ni dai ina neman alfarma gimbiyata, a bani dama in turo magabatana, ko rana ce a saka mana, hankali na ya kwanta. Kin ga fasu Farid watan su 6 yanzu, cewar Habib lokacin da ya zo gidan su Fadila kamar yadda ya saba. Murmushi ta yi sannan ta ɗan kaɗa ido cikin sigar ɗaukar hankali ta ce, yallaɓai me kake tsoro? Late comma Fadila shi nake tsoro da sharrinsa, shi yasa nake son kama Dahir, ya bata amsa a marairaice. Dariya ta yi sannan ta ce, ai kai ne late comma ɗin. Shi ma dariyar ya yi sannan ya ce, Fadila wallahi da gaske nake miki, ki bani dama in turo su please. To baka da damuwa, zan wa Umma magana, sai ta yi wa ƙanin babana magana, sai a baka ranar da zaka turo su. Hakan ya maka? Nagode Fadila, na kuma ji daɗi sosai. Allah ya bar ƙauna, ya faɗi yana murmushi. Amin ta bashi amsa. Daga haka a hirarsu ta masoya suka ci gaba da yi, don kowa cikinsu na son ɗan uwansa. Fadila, ban ƙi ki auri Habibu ba, don duk wata nagarta ta zama miji na ganta a tattare da shi. Ni dai 'yan biyu ne bana so su je agolanci. Shi kanshi Labib ki duba ki ga yadda duk ya lalace kamar wanda ke gadon jinya. Duk Dan ke, haba Fadila, cewar Umma cikin yanayi na jimami. Turo baki gaba dai sannan ta ce, saboda 'ya'yan shi dai Umma da ba sa tare da shi, shi yasa yake ramewar. Inda dan 'ya'yan shi ne da tuni ya amshi abin shi. Fadila ya maida su gidansa dan ya dinga ganin su kullum. Ki nutsu ki yi tunani, san da mijinki ke miki baya wa 'ya'yansa haka. Ni dai Umma a daina maganar shi dan Allah, zancen Habib nake miki. To Fadila, ba zan gaji da baki shawara ba a matsayina na mahaifiyarki. A cikin satin iyayen Habib suka je gurin kawun Fadila, kasancewar mahaifinta ya rasu. An musu tarba ta mutunci da mutuntawa, kuma sun ji daɗi sun yaba, inda aka saka ranar auren nan da watanni 6 masu zuwa. Ranar daga Fadila har Habib kwana suka yi a waya suna musayar kalamai da nuna farin cikinsu da juna. Fadila, wannan hukuncin da kika yanke wa kanki bai kyautu ba Farida. Kowace uwa an santa da sadaukarwa da 'ya'yanta su ji daɗi. Yau ko da a ce ke in kika koma gidan Labib wuya za ku ci, kin fi kowa sanin 'ya'yanki gata za su samu. To me zai hana ba za ki haƙura da naki farin cikin ki so na 'ya'yanki ba, cewar Murja lokacin da Fadila ta je kai mata cingam ɗin sa rana. Murja kenan, wata kan har kin manta duk cin kashin da aka yi min a gidan na Labib, cewar Fadila cikin mamaki. Ba mantawa na yi ba Fadila, goben 'ya'yanki nake kalle miki. Ba fa zama a tsakanin uban wani da 'ya'yan wani, dan Allah ki yi tunani. To ki min fatan alkhairi kawai, ni da sabon mijina, Fadila ta faɗi tana dariya. Murja shiru tayi tana kallon ta, dan ita haushi take bata kan rawar kan da take akan Labib ɗin. Haka ta tafi ko rakiya bata samu daga Murja ba, hakan bai damu Fadila ba. Labib, na samu labarin fa an sa wa Fadila ranar aure da wannan guy ɗin, cewar wani abokin Labib ɗin lokacin da ya je ofis ɗinsa. A zaburan Labib ya ɗago ya dube shi, bakinsa na rawa ya ce, da gaske kake Ahmad, Fadila za ta yi aure? Wallahi dan nima abokin guy ɗin to irin ɗan area ɗinmu ne, shine yake faɗa min. Tun kan Ahmad ya gama magana Labib ya fice da gudu daga ofis ɗin. Ko kaɗan bai bi ta kan motar shi ba, dan gani yake a kafar su ya fi sauri. Ahmad na biyo shi a mota, wacce da ƙyar ya shiga dan dagewa ya akan Ahmad ɗin ya tafi da motar, shi sauri yake zai tafi a ƙafa. Suna isa gidan su Fadila, inda da gudu Labib ya fita a motar zuwa cikin gidan, hankalin shi a tashe. A tsakar gida suke zaune suna hira, ya faɗo musu kai tsaye gaban Fadila ya je ya zube gwiwoyinsa, hawaye na biyo idanuwansa, ya ce bakin shi na ɓare. Fadila, ki taimake ni ki rufa min asiri, ki yafe min abin da na yi miki, wallahi kika auri wani mutuwa zan yi. Ta bai baki ta yi sannan ta ce Allah ya ji kanka. Gefen zuciyar shi ya riƙe, inda tari ya sarƙe shi, kan ki ce me ya fara aman gudan jini, zuwa can ya yanke jiki ya faɗa a gurin. Zumbur ta miƙe tsaye jikinta na ɓari, ta nufi Umma da ke neman hijab ta fita neman taimako. Ta ce Umma na shiga uku, kar fa ya mutu, Umma ki taimaka masa. Marin da Umma ta ɗauke ta da shi ne ya sa ta yin shiru. Da sauri Umma ta fita, tana fita ta ga Ahmad wanda ta san shi farin sani don sun saba zuwa da Fadil ɗin gidan. Ahmadu, shigo ciki abokinka ya faɗi, mun rasa yadda za mu yi, cewar Umma tana janyo hannun Ahmad ɗin. Da sauri ya shiga cikin gidan, ganin halin da Labib ɗin yake ciki sosai ya firgita shi. Mota ya koma da gudu inda Fadila ta buɗe masa gate da maɗaukakin sauri. Yana shigo da motar ta kama shi suka sa a mota. Ita ma yana shigo da motar ta kama shi suka sa shi a mota. Ita ma ta shiga ta ɗora kanshi akan cinyarta tana hawaye. Ahmad ya ja motar suka fice daga gidan dan mahaukacin gudu suka su kai shi asibitin. Ba su jima ba suka isa asibiti, wanda a lokacin kallo ɗaya za ka yi wa Fadila ka ɗauka ta shekara tana ciwo saboda tsabar firgicewar da ta yi. Likitoci ne suka rufu a kansa don ceto rayuwar shi wacce take ƙoƙarin guduwa. Fadila in banda kuka da addu'a ba abin da take. Ahmad ne ke kwantar mata da hankali. Sai bayan awanni 3 likitocin suka ba su albishir ɗin ya farka, amma ba za su iya ganin shi ba sai cikin dare. Fadila, mu je in kai ki gida, in ya so ni sai in dawo. Kin san hajiyar sawan jini ne da ita, bana so ta samu labari sai in ya dan samu sauƙi, cewar Ahmad cikin damuwa. Ahmad, ba zan iya tafiya in bar shi ba, ka je kawai ni zan zauna, ta faɗi hawaye na biyo idonta. Kurshewa Ahmad ya sa in zaɓen aka ba Labib kan wanda zai zauna da shi, zai zaɓi Fadila. Hakan ne yasa yi wani tunani ya ce bari to in je in wa likitan bayani in dawo. Kai kawai ta gyaɗa masa ya tafi. Ita kuma ta samu guri ta zauna zaman jiran sa ya dawo. Ko da Ahmad ya samu likitan, zaunar da shi yayi ya fara da cewa, Doctor, wannan ciwon na amini na wancan da muke tare ce silarsa, don haka ina so ka shaida mata cewa mai jinya ne ɗaya ake so, wanda in ya fara ba sauyi, sannan ba a yarda kowa ya gan shi sai dai mai jinyar.
Da ciwon shi ran shi yake nema. Likitan bai musa ba, don haka ya bashi umarnin zuwa ya zo masa da Fadila. Jiki na bari Fadila ta zo, aiko duka likitan ya mata bayanin komai kamar yadda Ahmad ya tsaranta masa. Ahmad ne ya dube ta ce a sanye, "To mu je in kai ki gida, kin ga ba zai yi ki zauna ba." Share hawayenta ta yi ta ce, "Zan zauna Ahmad, ka je kawai, uban 'ya'yana ne fa." Ta faɗi hawaye na biyo idonta. Ko kaɗan Fadila ta mance ba aure tsakaninta da Labib saboda tsoro da yanayin da ya shiga ya bata. Ahmad ko ba musu ya tafi ya barta inda likitan ya ce ta tashi ya kai ta ɗakin da yake. Ko da ta hange shi a kwance yana bacci sosai, tausayinsa ya kama ta. Haka ta samu kan gadon da aka ajiye don mai jinya ta je ta zauna a sanyaye. Ƙara duba shi likitan yayi sannan ya tafi ya bar su. Wayar ta da ke silent ce a aljihun doguwar rigar jikinta ta fara vibration. So a lokacin ta tuna da zaman hirar da suke da Umma a aljihun tasa wayar wacce bata yi tsammanin ta zo da ita ba. Habib shine ke kiranta. Da sauri ta kai duban ta gun Labib da ke bacci kamun ta ɗaga wayar ta fara magana a hankali. "Baby, na je gida ɗazu. Umma ta ce kuna mara lafiya ne, kin je duba shi. Wani asibiti ne in zo? Daga nan sai mu taho gida tare," cewar Habib ba tare da damuwar komai ba. A sanye ta ce, "Ba sai ka zo ba, in na dawo gida sai ka zo." A muryar ta ya karanci tana da damuwa. Da haka a ɗan firgice ya ce, "Fadila, me ya faru? Waye ba lafiya ne haka?" Ji ta yi ba za ta iya ɓoye masa abin da ta san nan gaba zai iya sani ba. Don haka ta ce, "Baban su Farid ne ya faɗi ɗazu da ya zo gidanmu bani haƙuri. Shine zuciyarsa ke barazanar bugawa muka kawo shi asibiti." Hankalin Habib in yayi dubu ya tashi da jin abin da ta ce jikin shi na ɓari. Ya ce, "Nufin ki damuwar ki na da nasaba da ciwon nasa ko me kike so ki ce? Dan Allah ka bari in na dawo ma yi magana a tsanake. Please." Ba shi da zaɓin da ya wuce ya amsa ta. Rana a zaune ya kwana don gaba ɗaya hankalin shi bai jikin shi. Haka ita ma Fadila a nata ɓangaren ko nutsuwa ba ta yi ba. Sai da gari ya waye sannan Ahmad ya je faɗa Farida halin da ake ciki. Aiko ba ta ciwon take damuwar ta ba. Aiko ba ciwon ne damuwar ta ba. Kan wani dalili ne zai zamana Fadila ce za ta yi jinyar mijinta? Bari ta je asibitin ta ji yadda abu ya faru. Basu jima ba suka isa asibiti, wanda a lokacin kallo ɗaya zaka yi Fadila ka ɗauka ta shekara tana ciwo saboda tsabar firgicewar da ta yi. Likitoci ne suka rufu a kansa don ceto rayuwar shi wacce take ƙoƙarin guduwa. Fadila in banda kuka da addu'a ba abin da take. Ahmad ne ke kwantar mata da hankali. Sai bayan awanni 3 likitocin suka bashi albishir ɗin ya farka. "Idan akwai ɗan bura uban da ya isa ya hana ni ganin mijina a gurin nan, shegiya uwata ta haife ni, wallahi sai na gan shi," cewar Farida a cikin faɗa lokacin da likitoci suka hana ta zuwa inda Labib yake. "Muna da dokoki a asibiti, ke ko waninki ba ku isa ku karya mana ba, da haka tunda baki kika kawo shi ba, wallahi ba za ki shiga ba," cewar wata nurse mai zafin kai kamar Farida. Wani kururuwa Farida ta yi sannan ta yi kan nurse ɗin ta cuskumo ta, kici-kici aka fara dambe, da ƙyar aka raba su. Fadila na zaune gefen Labib ta jiyo hayaniya, aiko da sauri ta fito don ta ga da wa ake, don ta jiyo ana ambatar Labib. Sai da ta ƙaraso gurin ne ta ga Farida tsaye sai masifa take, ai kamar jira tana arba da Farida ta yi ta cakumo ta tana faɗin, "Uban me haɗin ki da mijina da zaki kawo shi asibiti, ke wa a gurin shi?" Murmushi Fadila ta yi sannan ta ce a tausashe, "Kin yi sa'a ina jinyar uban 'ya'yana ne kuma lafiyar shi na da muhimmanci a gare ni, amma da daga yau mayafina aka ce ki riƙe ba za ki fara haka ba. Alaƙar da ke tsakanina da shi ita ce ni uwar 'ya'yansa ce, magadansa. Ta wani ɓangaren in na kira kaina stiyarin rayuwarsa ban yi ƙarya ba." "Ƙarya kike makira, mijina nawa ne ni kaɗai, ba gun zamanki a gidan wallahi," cewa Farida kamar za ta zare don ta ji zafin batun na Fadila. "To in ya tashi sai ki faɗa masa, ni kin ga tafiyata dan kar ma ya farka bai ganni ba, ba zai ji daɗi ba," cewar Farida. "Shegiya karuwa, kin sa mijina a ɗaka kina kwakularsa, wallahi ba za ki koma ciki ba sai dai a mutu har liman." Sosai kalmar karuwa ta yi wa Fadila zafi, hakan ne yasa ta waigo ta ɗauke ta da wani lafiyayyen mari tana yin kanta. Nurse suka shiga tsakaninsu, da ƙyar aka samu aka raba su. Shigowar Hajiya mahaifiyar Labib da Ahmad asibitin ne yasa suka nutsu, inda Farida ta yi gun Hajiya da gudun da ta ce, "Hajiya, wai dan matar jaka ce shine ta zo jinyar Labib, kuma na yi magana shine har da marina, karuwar banza kawai." Ta faɗi tana nuna Fadila. "Ashe dama ke dabba ce Farida, ban sani ba. An ce ka daraja furfura ko ba taka bace. Yanzu zaki so a ce uwarki karuwa ko a ce mata jaka? Na san ba za ki so ba. To kin ga tunda haka ne sai ki la'akari da cewa Fadila uwar wasu ce, ita ma uwa ce, bai kyautu ki zage ta ba," cewar Hajiya cikin faɗa. Baki buɗe Farida ke kallon Hajiya.
Jin mata.